يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من بنى لله مسجدا ولو كقدر قطاة بنى الله له بيتا في الجنة، وعلى آله وأصحابه وسلم العظيم. الحمد لله. Kamar yadda liman ya faɗi, ya yi bayanai masu daɗi, kusan ba wani sabon abu da zan ƙara. Mun gode Allah ƙwarai da gaske da wannan alkhairi da Allah ya kawo mana a nan na assasa tubali na masallaci wanda aka sa sunan Maulan Mushin Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Muna fata a yi lafiya, wanda shi Malam Ibrahim da sauran 'yan uwa almajiran shehi suka haɗa hannu za su yi wannan aiki insha Allah, da sauran masoya. Akwai ɗaya waɗanda ba sa so a faɗi sunansu, sun fi so ya zama aikin da suka yi sirri ne. Shi ma Malam Ibrahim ɗin ya zama dole ne a ji sunansa, shi ma baya so ne, amma ya zama dole ya haƙuri, don dole a nuna wa waye ke jagoranta. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka duka yan uwa da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama farkon abin da Annabi ya kafa da ya zo Madina, ana ta murna, ana ɗararrabi, ni ne mai masaukinsa, wani su ce mu ne masu, mu muka sauke malamin da ya turo, da haka mu ya kamata a ba masaukinsa, wato Mus'ab bin Umair na Kofre. Wasu ce a mu ne dangin kawunansa, ai akwai yana da kawunan kakanninsa a nan garin Madina, mu ne dangin su, Banu Najjari, gidan mu ne su. Wani suka ce mu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khallu zimama naqati fa innaha ma'mura. Ku saki linzamin doki raƙumata, ita ma ƙarƙashin umarnin Allah ne. Wai fa muna mamaki, Annabi na ƙarƙashin umarnin Allah bai motsi sai da umarnin Allah, ashe ba shi kaɗai ba, har raƙumarsa. Jama'a, ku duba mun girman maganar nan fa. Wataƙila mun sha karanta shi a tarihi muna wuce shi a haka, ba ya wuce da ke tsammani. Raƙumar ma'aiki ba yake khallu zimama naqati fa innaha ma'mura. Ku saki linzamin raƙumata, ita kanta ƙarƙashin umarnin Allah ne. Yanzu ba Annabi ake magana baya motsi sai da umarnin Allah ba, raƙumar da yake kai ma ta yi darajar da ba ta motsa ba sai da umarnin Allah. Da aka saki raƙumar kuma ta je ta zauna a wani waje, ta kwanta, ta miƙa wuya, ta yi kuka, sai ce: hunal masjid insha Allah. Ta ƙara gaba ba nisa kaɗan ta sake kwanciya, ta miƙa ta ƙwace, hunal manzil insha Allah. To wurin kusa da gidan Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid radiyallahu anhu. Sai wajen gub ya kwance kayan ma'aiki daga jikin raƙumi ya rubuta, ana kutare kutare, ya shiga gidan shi. Sai ya rasu Allah, ai ba kai kace da ya ce a almaru ma ne, ai mutum inda kayan sai sauka na shi ma zai sauka. To shikenan, sai aka gina masallacin farko a Madina bayan na Quba. Lallai na Quba shine na masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin, amma kuma na inda Annabi gidansa yake na Madina bayan shigo gari shine na farko a cikin gari. To wanda yana nuna muhimmancin masallaci jama'a, cewa a ƙasa ginin da aka fara yi, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatin bayyinatin maqam Ibrahim. Tun ma ba turo Annabi Adam ba, mala'iku aka turo suka gina masallaci ɗakin Ka'aba, saboda muhimmancin. Tun ma mai bauta bai sauko ba, masu kallon Ka'aban ba sauko ba, amma gina Ka'aba tana kiran janna. Da kaga wannan ya nuna maka a fili wato irin wannan muhimmanci na irin wannan ibada. Da haka Allah ya taimake mu, ya kama hannu. Kuma liman muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya kama hannu mu tare da yan uwa duka, da shi Malam Ibrahim da sauran duk yan uwa da suke ciki. Ba na barantana ɗakin sa masallaci, ai ga insha Allah zai gina, muna sa rai. Allah ya taimaka. Ga wanda shi kuma hakimi da ke bayan nan, muna godiya, sai a isar da godiyan shi a wajensa da sauran duka yan uwa. Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya sa lafiya a gama lafiya, Allah sa gayyace mu buɗewa lokacin da aka gama, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai sa tubali ko? Eh, ta zo? To masha Allah, yanzu za mu isa inda za a sa tubali kafa harsashin masallaci insha Allah. Bismillah.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله، لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله.
Yanzu alhamdulillah gashi nan an ga maulanmu
Alfa.
Muhammad Bashir bin Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya zo wannan mani a wannan sabon masallaci wanda aka tabbatar da sunan shi Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda aka ga kwanan na gama buɗe masallacin shi na Bauchi, to gashi kuma wannan shi ne biyo baya a cikin Kaduna bayan guda biyu na Kaduna wanda aka asasa su. Gashi nan da hannun shi mai albarka a madadin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda ake gani gashi nan zai sa mana hannun shi mai albarka wanda zai ɗibi wannan yashi ya zuba. Kuma insha Allah kamar yadda shi liman ya faɗa, wannan masallaci ya gini kenan. Insha Allah wannan abu da aka yi ya gini kenan a yanzu insha Allah. Saboda haka gashi nan insha Allah nan mu yanzu nan ana ta shirye-shirye insha Allah, ana ta shirye-shirye Kasantuwar zai ɗiba ne.
Ana layi Malam Musa.
To alhamdulillah gashi nan maulanmu Shehu Muhammad Bashir bin Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alhamdulillah gashi nan yana sa mana wannan turba kamar yadda ya gaya mana cewa jaddada a masallacin ko Ka'aba, gashi kuma wannan masallaci shi ma yau ana jaddada shi da sunan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda ake gani ga babban limami nan shine ya riƙe wannan kwano, a kuma Maulanmu Shehu shi kuma yana ɗiba yana zubawa. Alhamdulillah muna alfahari da wannan lokaci da mu ma muka zama da sa idan mu da kanmu a wannan guri domin gina wannan jaddada wannan masallaci mai albarka insha Allah. Saboda haka wala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Inda liman yayi babbar addu'a gare ka, Allah ya ƙara gadar da sirrin wannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kai. Muna kuma godiya a wannan lokacin da ya kamata mu huta kenan kafin lokacin tafsir, amma aka taho zuwa wannan saboda aikin daman na shi haka yake. Shi yasa wannan in gado ne an gada kenan, irin rashin hutu da jaddada aiki na alkhairi. Muna godiya mu nan mu insha Allah. Alhamdulillah ai gashi nan gini ya tabbata, kuma Allah da muna tabbatar muku da cewa ba da tsawaita lokaci ba Allah zai gina wannan masallaci.
Allahu Akbar. Amin. Amin malam.
Allah ya gina mana, Allah ya gina mana. Sallama mu ma mun ji daɗi da kusa mu cikin ladan na da mu aka Allah ya ba mu ladan cewa kamar da mu aka daura aka ɗibi kankare aka gina.
Amin. Amin. Amin.
Malam Ibrahim, bismillah, zuwa yi jawabin godiya. Insha Allah. To, daga nan kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari koma kamar yadda kuka mun faɗa muku cewa lalle a wallahi in ba irin wannan ayyuka ba, mu da kanmu an zo aka ce irin wannan gayyatar ne, to ko aka ce za a gayyatar wani abu mukan ce a bar su saboda an jima kuma akwai gabatar da tafsir, amma dai haka wallahi ya ce bari ya taso. Saboda haka muna godiya, matuƙar godiya, da kuma insha Allah a jajircewa irin wannan tare da kuma su liman da su Malam Hadi wanda muka ji daɗi a zuwa
Wanda zai mana jawabi. Wanda zai mana jawabi shine mai da muka faɗa, tsohon kwamishina shine Muhammad Kyari, wanda shine ciyaman na kwamitin aikin wannan masallaci gaba ɗaya insha Allah.
Assalamu alaikum. Wannan abun farin ciki ne ga duk wanda Yana cikin al'umman Annabi Muhammadu. Abin farin ciki ne an ɗauki wannan wuri mai tsarki aka sa shi da sunan babanmu, kakanmu, komai mu. Shi ya sa muka taru, muka zo muka zauna, mu tabbatar an fara, kuma mu tabbatar inda kwanaki mu gama shi lafiya. Ni ba abin da zan ce. In akwai wanda ya san Shehu, kamar kusan bayan ni yake a sanayya na nesa, domin muna da tsoffi wanda suke ce, a'a, ai Shehu Usman Ɗahiru Bauchi a nan ya zo ya zauna ya fita. Ni asalin ɗan tsohuwar jikin Guru ne. Ga kofan gidan babana, ga kofan gidan Jibrima. Saboda haka na konta na ce ban san malam ba, na yi ƙarya. Allah da ya sa zan ga kakana ya rungume ni, ya yi mun yare na, sai Allah ya haɗa ni da Shehu. Da farin farko a Yola, an je maulidin Yola, yana sama, yana mambari a zaune. Sai ya gan ni ina wuce, sai ya ce, "Are." Na zo, sai ya ce, "Ka je ka gaya gwamna ina son gan shi." Je na gaya ga gwamna, sai ya ce, "Shikenan, bismillah." Aka buɗe fili. Shehu ya ce, "To, ka kai ni wurin." Allah, wannan baiwa ne Allah ya bani shi. Da na rungumi kakana, kafansa bai taɓa ƙasa ba sai da na shiga na ajiye shi akan kujerar da zai zauna. Uku. Na biyu, ya je buɗe masallaci a garin Jalingo, sai aka ce bayan ya buɗe masallaci ya tsaya, sai ya fito ne yake ce, "Ya to, a taimaka mashi, a mishi addu'a, ɗanmu ne, jikanmu ne."
Shehu Dahiru, muna gode Allah, mun gode Allah, mun gode masu. Ba mu da wani bayani, ga mai gidana, ga babana, ga malamina. Allah saka alheri. Assalamu.
Godiya, tsohon kwamishinan 'yan sanda kenan, muka ji jawabin shi insha Allah.
Alhamdulillah, kwamishina, muna godiya. Ba mu tarihi mai tsawo, lokacin ma watakila duk ba a haife mu ba. Tun daga ya ce gwamna, watakila gwamna Borno na North East ne. Oh, na kwanan nan abin nan Adamawa kenan. To Allah ya karɓa mana, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu gaba ɗaya, ya tara mu a ladan duka. Yan uwa da suka ce suna buƙatar addu'o'i, Allah ya biya buƙatu duka. Insha Allah in muka magana da shi a waya zan karɓa musu addu'o'i, ni ma zan karɓa kaina gaba ɗaya da ni da ku gaba ɗaya insha Allah. Allah ya biya mana dukkan buƙatun mu. Kullum mun nemi addu'a wurin shi, ya ce mana yake Allah yana da ikon biya, kuma duk abin da muke son nan ya tara shi, kuma bai da 'ya'ya barantana ya ba su, bai da mata barantana ya ba su, kuma shi bai buƙatar abin. Mu kuma muna da buƙata, dan me muke shakkan ba zai ba da ba? Kuma ya fi kowa kyauta. Mai kyauta ba ko da buƙata zai ɗauka ya baka. Shi Allah bai da buƙata kuma ga kyauta, ta ya zake shakkan ba naka ba ne? Ai inda aka roƙa insha Allah muna sa ran zai bayar. Allah ya dukkan damuwa, Allah biya dukkan buƙatu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman tajdidi da saura da aka ce akwai mata a baya da saura duka, mu yi niyya Fatiha, Fati, Allah biya dukkan buƙatu masu tajdidi, musu tajdidi abin da ke hannunsu. Mu za mu yi ban kwana da yan uwa kenan insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Alhamdulillah. Allah kai shehu gida lafiya. Musamman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya.